الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Rajab, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan biyu 2022 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan sura, shine darasi na 237 a cikin Alkur'ani daga farkonsa. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 3, faɗin Allah ta'ala: qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ta'ala ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnaha mislaihim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Wannan ayar, bayan mun ji abin da ya gabata, a inda Allah subhanahu wata'ala yake ba wa manzansa sallallahu alaihi wasallam umarni ya gaya wa kafirai cewa za a rinjaye su, sannan ƙarshe a kora su zuwa wutar jahannama. To bayan wannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya koro mana wani misali, misali na abin da ya faru a aikace, wanda yake nuni zuwa ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake bayar da nasara ga waliyansa ya kuma kunyata makiyansa, a yayin da ya kasance makiyan Allah su ne suka fi yawan adadi kuma suka fi yawan tattali, amma tare da haka Allah subhanahu wata'ala ya karya su, ya ba wa masoyansa nasara akan makiyansa saboda ƙarfin imaninsu da kuma jaruntarsu. Allah subhanahu wata'ala ya arzikta su da nasara. To wannan wani abu ne da ya faru a aikace, wata aya da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana. Mutane wanda suke ‘yan kaɗan ta fuskar adadi, ba su da yawa, ta fuskar tattali ba su da wani tattali mai yawa, amma kuma suka yi nasara akan mutanen da suke da yawan adadi, suke da tattali. Sai zama wannan kabar tabbatarwa ne ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara: kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Allah ya ce so da dama za a samu tawaga yar kaɗan, fi'atin qalila, tawaga kaɗan wadda za ta rinjayi tawaga mai yawa. Samu tawaga yar kaɗan ta rinjayi mai yawa, hakan ya sha faruwa an gani. To Allah subhanahu wata'ala yake son ya Tsorata wato ainihin mushrikai da kafirai, ya yi musu gargaɗi, ya ja kunnansu saboda abin da suke yi na alfahari da yawan dukiya da 'ya'ya. Nahnu aksaru amwalan wa aulada, mu ne muke da yawan dukiya, muke da yawan 'ya'ya, da haka ba za a yi mana azaba ba. Yahudawa suna cewa manzon Allah sallama, kafirai da ka yaƙa ka samu nasara a kansu don ba su iya yaƙi ba ne, inda za ka yaƙe mu, idan har kai sake ka yaƙe mu, za ka san cewa mu ne mazaje, mu ne waɗanda muka iya yaƙi, muke da ƙwarewa ta fuskar yaƙi, muke da yawan adadi, muke da makamai. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan yawan adadi naku da yawan ƴaƴa da yawan dukiya da tattali ba shine yake samar da nasara ba. Sai Allah yake so ya buga musu misali na wani abu da ya faru a aikace, ce kad kanat ko kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Hakika ya kasance muku aya dangance da wato tawaga guda biyu iltaqata, wanda suka haɗu a filin daga. Sai zama wannan cikon wato magana da cikon bayanin da ya gabata ne, bayanin da aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya wa mushrikai, aka ce kullil ladina kafaru satughlabuna, gaya wa kafirai cewa za a rinjaye su. To wannan cikon wannan bayanin ne. Ga misali nan a aikace. An zo da wannan misalin domin a tabbatar a kuma haƙƙaƙa abin da ya gabata a baya na cewa kafirai za a rinjaye su, za a rinjaye kafirai, a samu galaba a kansu. Sai zama wannan khitab ɗin ana fuskantar da shi ne zuwa ga kafirai, domin mukami ne na kafa hujja, mukami ne na tabbatar da hujja. Sai zama khitab ɗin ana fuskantar da shi ne zuwa ga kafirai. A baya an yi musu gargaɗi, kuma aka biyo bayan gargaɗin da wa'idi don a tabbatar musu da hujja. Sai ya kasance yana daga cikin jumlatul maqul, jumla ta abin da ya gabata da aka ce wa manzo Allah ya gaya musu. Kuma zai iya yiwa ya zama khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa ga Yahudawa, Yahudawan Madina. Kuma ta iya yiwa ya zama khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa ga masu imani. To idan ya kasance ana fuskantar da shi ne zuwa ga masu imani, sai ya zama amfaninsa don a tabbatar da zakatan muminai din, a ƙara musu ƙwarin gwiwa, a ƙara musu jarinta, domin kada su ja baya, domin su samu ƙwarin gwiwa a kan tawagar da ta fi su yawa, ko da ta linka su biyu ko ta fi su yawa ta fuskar adadi, to kada su tsorata. Allah subhanahu wataala yana iya bayar da nasara ga waɗanda suke 'yan kaɗan akan masu yawa, kamar yadda hakan ya faru kun gani a yaƙin Badar. To sai zama kamar ana ƙara wa musulmi, wato muminai, gwiwa ne. Idan kuma ana fuskantar da khitab ɗin ne zuwa ga kafirai da Yahudawa, sai kasance isti'naf ne nashi an qawlihi satughlabun, ci gaban bayani ne wanda faɗin Allah ta'ala satughlabuna shi ya wato shi ya sa wato aka biyo bayansa da wannan misalin. Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya tunatar da su ne game da abin da ya faru a yaƙin Badar, domin su san cewa abin da aka faɗa a baya cewa satughlabuna ba abin mamaki ba ne. Sai zamo kana a nan naqisa ce, kad dai mun san harfu ta haƙiƙin ne, sai ta zamo kana din naqisa ce a nan. Ayatun sai ya zamo ismu kana ne. To amma kuma me yasa kana din ba a sa mata ta'ut ta'anis ba? Me yasa ba a ce kad kanat lakum ayatun? Tunda ayatun man ce ismu kana ne, kuma ayatun muannas ne, ya kamata kanat ita ma ta zama muannas, a sa mata ta'ut ta'anis, a ce kad kanat lakum ayatun. To amma me yasa aka ce kad kana lakum, kuma aka ce ayatun, ayatun ya zama ismu kana? To malamai suka ce tarku ta'anis a nan saboda an samu fasil bainaha wa bain ismiha, an samu abin da ya rabe tsakanin kana da isim ɗinta, lakum ta shigo tsakaninsu, kad kana lakum. To ratsowar lakum ɗin to zai halatta ya kasance ayatun ɗin ya zama mu'annas, kana ɗin ba sai an sa masa ta'ut ta'anis ba. Ko kuma ya kasance isim ɗin, ismu kana ɗin wanda shine ayatun, ya zama an kawo shi ne bi itibari annal aya burhanun wa dalil. Ma'anar aya shine hujja da dalili, burhanun wa dalil. Sai zama ma'anar aya ɗin, aya ɗin ta zo da lafazi muzakkar, abin nan lafazi mu'annas, amma ma'anahu muzakkar, ana nufin burhan wa dalil. To shi yasa sai kana ɗin aka kawo shi da wato ba a sa masa ta'ut ta'anis ba. Faɗin Allah lakum sai zama khabar ne na kana, ma'anansa.
Abinda ake nufi da al'aya, kad kana lakum ayatun, aya din sai ta zama ma'ananta al'alamatu wal burhanu wa shahidu ala sidqi shay'il mukhbir anhu. Ta zama alama, haƙiƙa alama ta kasance a gare ku, dalili, hujja ta kasance a gare ku, hujjar da take zama shaida akan gaskiyar labarin da ake baku cewa za a rinjaye ku. To kar ku yi mamaki domin abin ya faru a yaƙin Badar kun gani, ma'ana ya faru a aikace kun gani. Lafazin alfi'atani da ya zo a ayar, aka ce kad kana lakum ayatun fi fi'ataini. Alfi'atan su ne wato musulmi da mushrikai, fi'a ta musulmi da kuma fi'a ta mushrikai. Domin kalmar alfi'atu, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa, shine aljama'atu minan nas, shine jama'a ta mutane. Shi an kira jama'a ta mutane da suna fi'a, ya ce li annaha yufa'u ilaiha, saboda mutane sukan koma ne zuwa ga jama'arsu, a yurja'u ilaiha fi waqti shidda, a duk lokacin da aka shiga tsanani to akan koma zuwa ga jama'a, akan koma zuwa ga jama'a ne saboda neman mafita. To shi yasa aka kira fi'a da suna fi'a. Kalmar al-iltiqa da aka ce iltaqata, ma'anansa al-liqa, a lokacin da suka haɗu, sai zamo siga ɗin ta ifti'al an kawo shi ne lil mubalaga. Da aka ce iltaqata an kawo shi ne lil mubalaga. Ma'anar al-liqa'u da larabci shine musadafatu shakhsi shakhsan fi makanin wahid, musadafatu shakhsi shakhsan fi makanin wahid, shine mutum ya haɗu da wani a guri ɗaya, ya zama da kai da wani kun haɗe a wuri guda. Sannan ana itlaƙinsa akan fito na fito a filin daga, ana itlaƙinsa akan fito na fito a filin daga, kamar da Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Ce ya ku masu imani, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta a filin daga, to kada ku juya musu baya. Haka ce idza laqitum, ina ana amfani da shi, ana itlaƙin wannan lafazin akan wato haɗuwa a filin yaƙi. Da haka al-iltiqa ana itlaƙin sa akan wannan, ko aka ce al-liqa ko al-iltiqa, kamar yadda Unayf bin Zabban yake cewa falamma iltaqaina bayyana saifu bainana lisa'ilatin anna hafiyyin su'aluha. Yace falamma iltaqaina bayyana saifu bainana, lokacin da muka haɗe a filin daga, to sai takobi yayi hukunci tsakaninmu, ya nuna wane ne jarumi. Kenan ana amfani da kalmar iltiqa akan haɗuwa a filin daga ko kuma haɗuwa a fili a farfajiya guda. Malamai suka ce kalmar za ta iya kunsar duka biyu. To babu saɓani akan abin da ake ishara zuwa gare shi na haɗuwar wa'annan ƙungiyoyi guda biyu, shine haɗuwarsu a yaƙin Badar. Malamai duka sun tafi akan wannan. Idan har an tabbatar da cewa haɗuwa ce ta haƙiƙa, to ana nufin haɗuwa a yaƙin Badar, nan ba su yi saɓani ba. Domin akwai malaman da suke ganin haɗuwar ba wai abin ya faru ba ne, Allah ya ambaci wannan ne kawai don abu ga misali. Akwai masu ganin wannan cikin malaman tafsiri, suna cewa inna zalika ala darbil masal, an kawo wannan ne kawai don abu ga misali. Kamar a ce bari mu ba ku misali cewa ƙungiyoyi guda biyu ga su can sun haɗu, ku ɗauki misali na haɗuwar ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyar da take yaƙi don Allah da wadda take yaƙi dan domin wato ƙungiya ta biyu wadda take kafira ce, ta kafirce ma Allah, kuma sai Allah ya bayar da rinjaye akan wadda take yaƙi dan shi akan waɗanda suka kafirce masa. Sai zama kamar wannan misali ne kawai Allah yake badawa, ba wai abin ya faru ba ne. To amma dai ƙauli rajihi shi ne abin ya faru ne a aikace, kamar da muka sha maimaitawa a yaƙin Badar, abu ne da ya faru a yaƙin Badar. Sai zama ma'anansa qad kana lakum ayyuhan nasu alamatun azima wa dalalatun wadiha ala anna al-kafirina sayughlabuna wal mu'minina sayunsarun bima jara fi ghazwati Badar. Cewa kuna da babbar alama ya ku mutane, kuna da abin ɗaukan darasi, kuna da hujja bayyananna akan cewa kafirai za a rinjaye su kuma muminai za su ci nasara, abin da ya gudana a yaƙin Badar. Kun gani da idan ku yadda Allah subhanahu wataala ya ba wa muminai nasara duk da ƙarancin adadinsu da ƙarancin tattalinsu, ya kuma karya kafirai duk da yawan adadinsu da kuma yawan tattalinsu. To wannan aya ce ga dukkan mai hankali. To a nan sai ya zama akwai Wato abin nan akwai fa'ida ta buga misali. Idan kana son ka yi wa mutum bayani ko wa'azi kake yi, idan kana so mutane su yi saurin fahimtar abin da kake so ka fahimtar da su, to ka riƙa kawo misalai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya buga musu misali na abin da ya abku a aikace, domin yin hakan ablagu fi tasdiqi wat tama'nina, shine yafi kai makura wajen gaskata labarin da ake ba su, kuma yafi sa a samu natsuwa akan labarin. An ce satughlabuna, za a rinjaye ku, za su kalli yawan su da yawan tattalin su da yawan makaman su da kaza da kaza, sai su ga taya za a rinjaye mu. Sai Allah ya ce to ai ga misali, ga misali na abin da ya faru a aikace. Kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, kun samu babbar alama akan wato tawaga guda biyu da suka haɗu a filin daga. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Tawagan farko suna yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, suna yaƙi a cikin hanyar Allah. Wa ukhra kafira, ta biyun kuma kafira ce. Faɗin Allah fi'atun khabar ne li mubtada mahzuf, ay ihdahuma fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Faɗin sa da ya ce wa ukhra, wannan na'at ne li muqaddar, ay wa fi'atun ukhra kafira, da wata ƙungiya ta daban wadda kafira ce, wadda take yaƙi fi sabilillah shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma waɗanda suke tare da shi sahabbansa. Waɗanda kuma suke kafira, wa ukhra kafira, kafira ɗin kuma su ne wanda suke yaƙi akan hanyar ɗagutu, kamar da Allah ta'ala ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Allah ta'ala ce waɗanda suka yi imani su suke yin yaƙi a cikin hanyar Allah, amma waɗanda suka kafirce su kuma suna yin yaƙi ne a cikin hanyar ɗagutu. Shine abin da aka ƙetare iyakarsa, ka ƙetare iyakar shine tagut. Suna yaƙi ne akan hanyar kafirci, hanyar shaiɗan. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, to lallai ku yaƙi mabiya shaiɗan, ku yaƙi waliyan shaiɗan, inna kaida shaytani kana da'ifa, da lallai makircin shaiɗan ya kasance mai rauni ne. Malamai suke cewa da a ce mutane za su yi riko da wannan ayar alhali suna masu imani, hakikanin imani, to da kafirai sun kasance a gabansu kamar shimfiɗa. Yadda ka san shimfiɗa a gabanka ka taka ta ka kwanta akan ta yadda kake so, to da haka kafirai za su zama a gaban masu imani, inda za su yi aiki da wannan ayar, wato su yi yaƙi fi sabilillah, su yi aiki wato yaƙi fi sabilillah a cikin hanyar Allah tare da cika sharuɗan yaƙin, to da Allah ya tabbatar musu da nasara. A nan kuma sai mu fahimci cewa ashe tawaga guda biyu ba sa haɗuwa, tawaga ta muminai da tawaga ta kafirai ba sa haɗuwa. Duk wanda ya ƙoƙarin cewa a haɗe tsakanin musulmi da kafirai, a haɗe a zamo abu ɗaya, tsakanin masu bin addini kaza da masu bin addini su haɗe su zamo abu ɗaya, to kamar yana ƙoƙarin haɗa tsakanin wuta da ruwa a guri ɗaya ne, wanda kuma abu ne da ba zai yiwu ba a haɗa wuta da ruwa, ko dai wutar ta kashe ruwan ko ruwan ya kashe wutar, amma su ci gaba da zama tare abu ne da ba zai yiwu ba. Wuta da ruwa a haɗe, dole sai dai ɗaya ya kashe ɗaya, ko ruwa ya kashe wuta ko wutan ta kashe ruwa, amma ba za a haɗu ba a ci gaba da zama tafiya tare. To haka wanda yake ƙoƙarin haɗa tsakanin cewa a haɗu tsakanin musulmai da kafirai su haɗe su zamo abu ɗaya, Allah ɗaya ne, addinai uku kaza da sauransu, to wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kowanne yana yaƙi ne akan wani abu da ya bambanta da ɗan uwansa. Sai ta zamo jumlar musta'anifa ce li taqriri ma fil fi'atayn min al-aya, jumla ce da ta zo a matsayin ci gaba don ta tabbatar da abin da wato yake tattare da ƙungiyoyin nan guda biyu na aya, wata babbar aya da ya faru a cikin haɗuwar wa'annan ƙungiyoyin guda biyu. Babbar aya ta faru domin ƙungiyar ɗaya mai ƙarfi ce, ɗayan ko mai rauni ce. Ɗaya mai ƙarfi ce ta fuskar yawan adadi da makamai, ɗaya ko mai rauni ce, amma kuma mai raunin ta ci nasara akan mai ƙarfin. Kaga wannan aya ce. Allah subhanahu wataala da ya tashi sifata fi'a ta masu imani, sai ya sifata su cewa suna yaƙi ne fi sabilillah, a cikin hanyar Allah. Wannan an kawo shi ne ala sabilil madhi laha, an kawo shi ne ta fuskar yabo ga wannan tawaga ta masu imani, don kuma a kambama sha'aninsu, a kuma bayyana gaya wadda saboda ita ne suka yi yaƙin.
A nuna meye makwararsu, meye manufarsu ta yin yaƙin. Sannan kuma dan a tabbatar da cewa wannan manufar ita ce ta sa kuma suka samu nasara, shi yasa aka ambace su da wannan. Kamar ana son a nuna ita wannan fi'a din wadda take yaƙi fi sabilillah ba ta da wata manufa daga cikin manufofin duniya a cikin wannan yaƙin da take yi. Kaɗai tana yin yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah, tana yin yaƙi ne don ta tabbatar da gaskiya. Ita kuma waccan fi'a ɗin ta biyu sai aka sifata ta da suna kafira, domin ba su yi imani da gaskiya ba, ba su bi hanyar gaskiya ba, bal sun kafircewa duk abin da zai zama maslaha a gare su a addininsu da kuma duniyarsu. Da aka tashi kuma ba a siffata su cewa suna yaƙi ba, kamar yadda aka siffata fi'a ta muminai, aka ce fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Su ba a ce suna yaƙi ba, dan a jefar da abin da suka yi na yaƙin, a jefar da shi ya zama kamar ma ba a lura da shi a matsayin wani abu mai suna yaƙi ba. Wannan yaƙi da su kafiran suka yi, wato bai ma kai a lura da shi ba, a ɗauke shi a matsayin wani abu da za a kira shi da suna yaƙi. Shi yasa ba a ce suna yaƙi ba. Sannan kuma dan a nuna cewa tsoron da Allah ya jefa a cikin zukatansu a lokacin da suka haɗu da masu imani ya mayar da su matsayin waɗanda ba su cancanta a sifata su da mayaƙa ba. Shi yasa ba a kira su da suna mayaka, sai ka ce wa ukhra kafira, ta biyun kuma kafira ce. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, tawaga ta farko suna yaƙi a cikin hanyar Allah, wa ukhra kafira, ta biyun kuma kafira ce. Allah ya ce yarawnahum mislaihim ra'ayal ayn, suna ganin su linkin su, sun linlinka su ko sun linka su biyu, ra'ayal aini, a ganin ido. Ru'ya a nan ru'ya ce basariya, ru'ya ce basariya, gani ne na ido da Allah ta'ala ya ce ra'ayal aini, wanda ra'ayal aini, ra'ayi wannan masdar ne mubayyinun li nau'in ru'ya, masdar ne da ya zo don ya bayyana nau'in ganin, domin fi'ilin ra'a yana ɗaukar ru'ya basariya ko ru'ya qalbiya, gani na ido ko gani na zuciya. To raba shi da aka yi zuwa ga ido, aka ce ra'ayal aini, wannan dalili ne da yake nuna ashe ana amfani da masdarin wajen gani na zuciya. To shi yasa aka raba shi zuwa ga al'ain dan a nuna ganin na ido ne. Shi yasa hankali ake ce masa mai ra'ayi, a ce wani ra'ayinsa kaza ne. Ana kiran hankali da suna ar-ra'ayi, ce ashabul ra'ayi, ma'ana mutanen da suke amfani da ra'ayi, ma'ana da abin da hankalinsu ya nuna musu. Kenan kalma wannan fi'ili na ra'a ana amfani da shi ga gani na ido da kuma gani na zuciya. To nan da aka raba masa kalmar al'aini, ru'yal, wato ra'ayal aini, to ya nuna ashe ganin ido, ganin na ido ne, ba na zuciya ba. To malamai suna da maganganu da dama da suka yi akan me ake nufi da wannan jumla ta yarawnahum mislaihim ra'ayal aini. Suna da maganganu daban-daban da suka yi akai, domin dama'ir ɗin da suka zo a cikin jumlar yarawnahum mislaihim, dama'ir ɗin suna iya yiwa su koma zuwa ga alfi'atu lati tuqatilu fi sabilillah, kuma damiran suna iya yiwa kuma su koma zuwa ga alfi'atul kafira. Duka suna iya koma zuwa ga duka biyu. To shi yasa sai malamai suka yi ta maganganu cewa to zuwa ga wa za mu mai da damira. Wasu daga cikin malamai suka ce ar-ru'ya raji'atun ila al-mushrikin, za mu mayar da wa'annan damirai din ko ru'ya din ta koma zuwa ga mushrikai, ma'ana mushrikai ne suka yi ganin, yarawnahum su ne suka yi wannan ganin. Ayyara al-mushrikuna wato anfusahum mislaihim, ay mislai adadil muslimin, su mushrikai suna ganin kansu yawansu ya lillinka yawan musulmi. Sai zama mislaihim a nan ba wai ana nufin sun linka su bi ba, ma'ana yana nufin yawansu ya karu akan yawan, wato ya karu akan yawan musulmi. Sai zama wato mislaihim a nan kamar yawan adadin su, su mushrikai din suna ganin yawan su ya linka ko ya lillinka na musulmi. Suka ce kamar faɗin Allah ta'ala ne, sun marji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Sun marji albasara karrataini, ba wai ana nufin ka sake kallon sama so biyu ba kawai, ma'ana kai ta kallo har ka gaji. Yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Suka ce shi ma nan abin da ake nufi da mislaihim, ma'ana za su ga adadin su ya lillinka na musulmi yawa. Sai kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da musulmi 'yan kaɗan a idan mushrikai.
Domin su samu ƙwarin gwiwar tunkarin musulmin, kada su ja baya, ma'ana don su samu wato ƙwarin gwiwa, kuma ba za su yi wani tattali ba, ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba, su ga ai mun lullunka su yawa, da haka ai ba za mu yi ma wani, ai dandanan za mu murƙushe su. Kaga za su tunkare su ba tare da wani cikakken shiri ba, sannan kuma ba za su ja baya ba. To a lokacin da yaƙin ya rincaɓe ya kacame, to sai Allah ya yawaita musulmin a idan mushrikai domin su tsorata. An gane ko? Su kuma mumunai din, sai kuma Allah ya kankantar da kafiran a idan musulmi din, ya mayar da kafirai din suka zama yan kaɗan a idan musulmi. Sai zama wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, wa iz yurikuhum idza iltaqaytum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim. Ce a ku tuna a yayin da Allah yake nuna muku su a lokacin da kuka haɗu a filin daga, fi ayunikum qalilan, a ganin idan ku, sai Allah ya mayar da muku su yan kaɗan, wa yuqallilukum fi ayunihim, sannan sai Allah ya mayar da ku kuma kuka zama yan kaɗan a idansu, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya zartar da wani al'amari da zama abin zartarwa, a suratul Anfal aya ta 44. To suka ce wannan shine abin da wato abin da ayar, abin da jumlan take nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, yarawnahum mislaihim ay yaral mushrikuna al muslimina mislai adadil mushrikin, wato su mushrikan su ne suke ganin musulmi a matsayin wato sun lillinka adadin mushrikai. Ma'ana sai su mushrikan suke ganin adadin musulmi ya linka nasu su mushrikan yawa, ai qariban min alfaini, sai suke ganin musulmi sun yi yawa, yawan su yayi kusa kai 2000. Au ko ya kasance misalai adadin musulmina, su musulmai din yawan su ya linka adadin su musulman biyu. Bisa ga hakika su musulman su 300 da wani abu ne, to idan yawan su ya linku sai su kai kamar su 600 da wani abu. To sai mushrikan suke ganin yawan musulmin ya kai 600 da wani abu, alhali ba su wuce su 300 ba. Ko kuma ya kasance a'a, suna ganin musulman sun linka su mushrikan yawa, kenan yawan musulmi ma ya kai 2000 da wani abu, haka suke gani. Allah ya nuna musu haka duk da ƙarancin musulmin da kuma rauninsu, don a jefa tsoro a cikin zakatan kafira. Wanda kuma Allah ya hakan ne ta hanyar ƙarawa musulmai yawa ta hanyar mala'iku. Allah ya sassaukar da mala'iku suka ƙarawa musulmin yawa. To abin da zai ƙara ma wannan fahimtar ƙarfi, ƙira'an Nafi da Abi Ja'far da Yaqub, wanda suka karanta da tarawnahum mislaihim, suka karanta da ta'u, ai tarawna ya mushriki Quraish almuslimina mislai fi'atikum alkafira. Ya ku mushrikan Qurayshawa, sai kuke ganin Allah ya nuna muku musulmi, kuke ganin yawan su ya linka yawan ku ku kafirai gida biyu, ko kuma yawan su musulman ya linka yanda suke bisa ga hakika gida biyu. To idan mun ɗauki wannan ƙira'ar tarawnahum mislaihim, to kamata ya zamo tarawnahum mislaikum bil kaf, tarawnahum mislaikum. To amma idan aka mayar da shi tarawnahum mislaikum baya halatta, saboda ya saba wa yanda rubutun ya zo. Rubutun Alkur'ani ya zo da ha'un, damiri na ha'un ba kafin ba, baya halatta kuma a canza damirin daga ha'un a mayar da shi kafin. To sai dai al'adan Qur'ani ta gudana akan fitar da khitab, wato fitar da magana daga damiri na khitab zuwa ga damirul ghaiba. Ana cikin magana da ku sai a dawo kuma ana magana da ku da damiri na, wato da damiri na ghaib, wanda ya sha faruwa a Qur'ani, kamar faɗin Allah ta'ala hatta idza kuntum fil fulki wajaraina bihim, har sai da kuka kasance a cikin jirgin ruwa, wajaraina bihim, ba a ce bikum ba, sai wajaraina bihim. Da kuma faɗin Allah ta'ala wa ma ataitum min zakatin, da aka zo da sauran khitab din aka fuskantar da shi zuwa ga su musulmi, to can ƙarshe sai aka ce fa ulaika humul mud'ifun, sai aka mai da zamiri din ya zama damirul ghaib a suratul Rum aya ta 39, sai aka mai da damiri ya koma damirul ghaib, sai ya kasance tarawnahum mislaihim akan irin wannan sadad din ne aka kawo damiri a farko ya zama damiri ne da ake fuskantar da shi zuwa ga wanda suke gabanka, damirul mukhatab, kuma ƙarshe sai aka mai da shi kuma ƙarshe aka zo da damirul ghaib mislaihim. Ma'ana ko mushrikai sai kuke ganin musulmai din sun linka ku biyu, ko ya adadin su ya linku gida biyu. To wani zai iya cewa idan mun tafi akan wannan ra'ayin fa za a samu matsala, Domin maganan za ta ci karo da faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Anfali: wa yuqallilukum fi ayunihim. Allah subhanahu wata'ala zai karan, sai Allah subhanahu wata'ala ya kankantar da su, ya mayar da su ‘yan kaɗan a idan ku, ya mayar da ku ‘yan kaɗan a idan su. Allah ya ce wa yuqallilukum fi ayunihim, sai ya mayar da ku musulmi kuka zama ‘yan kaɗan a idan kafirai. To kuma ta yanan kuma za mu ce Allah ya mayar da musulmi sun zama masu yawa, sun linka adadin kafirai biyu, ko kuma sun lullunka adadin su su musulmai ɗin gida biyu? To malamai suka ce ai wannan baya zama matsala. Sai a ce a karan farko aka mayar da su 'yan kaɗan a idan kafiran a karan farko, a lokacin da yaƙin ya haɗe to kuma sai aka mayar da su sun lillinka su. An gane ko? Lokacin da aka haɗu daga nesa sai suka ga musulmin nan fa 'yan kaɗan ne, za mu iya murƙushe su. Shi ne ma'ana wa yuqallilukum fi ayunihim. Amma a lokacin da yaƙin ya haɗe sai aka yawaita musulmi ɗin, musulmai ɗin suka yi yawa. To sai ya kasance at-taqlil wa at-taksir fi halaini mukhtalifaini, kankantar da su da aka yi da kuma ƙara musu yawa da aka yi ya faru ne a halaye guda biyu daban-daban, ba a lokaci guda ba ne ba. Wani lokacin aka mayar da su kaɗan, kuma a wani lokacin aka mayar da su mai yawa. To idan an faɗi haka sai ya zama ablagu fil qudrati wa izharil aya, zai fi kai makura wajen nuna ƙuduran Ubangiji da kuma bayyana aya ta Ubangiji a fili. Sai bayan an karya su lokacin ne sai suka ga ashe abin da suka gani ba shi da yake faruwa bisa ga hakika ba. To kaga wannan sai ya zane musu nadama mai tsanani, sai abin ya zane musu nadama. Sannan kuma dai ya kasance kankantar da su da aka yi a karin farko, su musulmi aka mai da su 'yan kaɗan a idan kafirai, daga baya kuma aka mai da su masu yawa a idan su, sai zama waɗannan mai da su kaɗan ɗin da mai da su da yawa sababi ne guda biyu da ya sa musulmin suka ci nasara ƙarƙashin wani abin ban mamaki na aikin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sai kasance idan an tafi akan wannan babu iskali, babu iskali in an tafi akan wannan. Sai iskalin da za a samu ta fuska guda ɗaya ne kuma. Iskalin da za a samu ta fuska guda ɗaya ne shine mushrikai kafin a fara yaƙi sun aika wani mai suna Umar bin Sa'ad a wannan ranar kafin a fara yaƙi ya je ya kwatanto musu, ya yi kirdado, ya kwatanta adadin musulmi zai kai yawa, zai kai nawa. Sun tura wani daga cikinsu daga nesa. Akwai wanda suke da khibra, in sun hango yawan mutane daga nesa suna iya kwatantawa su ce wancan taron yawansa zai iya kai kaza. Idan an zo an lissafa kuma sai a ga haka ne. To da ya je ya kalli musulmi daga nesa, da ya dawo sai ya ce musu yawansu ba zai wuce mutum 300 da wani abu ba, ko kuma 300 saura kaɗan. An gane ko? Ya ce ko dai ya zama 300 da wani abu kaɗan ko kuma 300 saura kaɗan. Kuma haka abin ya kasance. Su musulmai ɗin duka yawansu bai wuce mutum 310 wani abu ba. An gane? To kenan wannan zai ba mu iskali kenan su musulmai ɗin sun, wato kafirai ɗin sun aika wani ya gano musu adadin musulmi ɗin, kenan da ja sun san musulmi ɗin adadin su nawa ne. An gane? To amma kuma hakan ba wani abin iskali ba ne, domin ta iya su san adadin su gano cewa lalle sun fi musulmin yawa, sai bayan kuma yaƙin ya kace mai kuma sai su ga mai adadin ya karu. An fahimta? Sai su ga musulmin sun ƙara yawa ta hanyar mala'iku da Allah ya sassaukar suka ƙarawa musulmi yawa. To sai zama wannan shi ma iskalin an kawar da shi ta wannan hanyar. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ar-ru'ya din za mu mayar da ita ne zuwa ga musulmi. Su musulmi su ne suka ga adadin, su ne suka yi ru'ya din, yarawnahum za mu ga musulmi. Sannan damirin ha'un da mimun a cikin lafazin mislaihim shi kuma sai mu mayar da shi zuwa ga mushrikai. Ay tarawna ayyuhal muslimuna al mushrikina mislai ma hum alaihi min al adad. Wato ku musulmi sai kuke ganin mushrikai adadin su ya linka yawan su gida biyu. Mana sai aka mayar da adadin musulmi, adadin mushrikai a idan musulmi ya linku gida biyu. To amma Imam al-Qurtubi ya ce wannan fa'intar ta yi nesa da daidai, domin Allah subhanahu wata'ala bai yawaita adadin mushrikai a idan musulmi ba. Allah bai faɗi haka ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ƙanƙantar da adadin mushrikai a idan musulmi, shi da abin da Allah ya faɗa. Da haka wannan fahimtar za ta yi nesa da daidai. To akwai wani ihtimali kuma duk da haka, idan an mai da zamiri din na tarawnahum ya koma zuwa ga musulmi, sai zama ma'anansa ai tarawnahum ayyuhal muslimuna, wato ayyuhal Tarawna ayyuhal muslimuna almuslimina mislai ma antum alaihi min al'adad. Ku musulmi za ku ga ku kanku musulmin yawan ku ya lullunku, ya lunku gida biyu. Mislai ma antum alaihi min al'adad. Ku musulmi sai ku ga adadinku ya ƙaru, ku 300 ne, amma sai ku ga adadinku ya kai mai 600 da wani abu. Ai tarawna anfusakum mislai adadikum, sai ku ga kawunanku adadinku ya linku gida biyu, wanda kuma wannan zai faru ne ta hanyar mala'iku da aka ƙaro musu. Allah ya saukar da mala'iku sun ƙara musu yawa don a ƙara musu ƙwarin gwiwa domin su tunkari mushrikai. Sannan kuma akwai ihtimalin zai iya kasancewa su musulmai suna ganin mushrikai sun linka adadin musulmi gida biyu ake nufi. Kusa wannan fahimtar ita ce malamai da yawa suka tafi a kanta. Su musulmi su ne suka ga yawan adadin mushrikai ya linka nasu gida biyu. An fahimta? Asali mushrikai din su 1000 ne, amma sai Allah ya nuna musu su suka dawo kamar sun linka adadin musulmi gida biyu, kenan adadin su ya zama kamar 600 da wani abu. An fahimta? Da wannan sai zama adadin nasu raguwa yi. An gane? Adadin mushrikai din ya ragu a idan musulmi daga 1000 zuwa 600 da wani abu. Kun fahimta? To wannan kusan shine abin da malamai suka tafi akai, domin ya dace da abin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa musulmai cewa idan sun haɗu da mutum, idan musulmi ya haɗu da kafiri biyu, to kada ya gudu. Idan musulmi guda ɗaya ya haɗu da kafirai guda biyu, to kada ya gudu, ya tunkare su. Fa in yakun, wato fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Idan an samu wato daga cikinku mutum 100 masu haƙuri, to za su rinjaye mutum 200. Bayan can da an kallafa musu mutum ɗaya ya tunkari mutum 10. An ce in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. In an samu mutum 20 daga cikinku masu haƙuri, za su rinjaye mutum 200 na kafirai. Daga baya sai Allah ya sassauta, ya ce an sassauta, an yi muku sassauci saboda cikinku akwai masu rauni. Yanzu ga hukuncin, fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. In an samu mutum 100 daga cikin masu haƙuri, za su rinjaye mutum 200. Kun fahimta? To anan sai aka mayar da mushrikai su 1000 ne, amma sai adadin su ya dawo kamar mai 600. Kenan kamar sun linka musulmin gida biyu ne kawai. Kaga anan ba za su ji tsoron tunkaran su ba. Shi yasa aka samu ruwaya daga Al-Aufi daga Ibn Abbas, yace annal mu'minina kanu yawma Badar 313 rajulan. Daga Ibn Abbas yake cewa mu'minai sun kasance a ranar yaƙin Badar yawan su mutum 300 ne da 13. Yace wal mushrikina kanu 626 rajulan. Amma su mushrikai sun kasance mutum 600 ne da mutum 626 ne. Mushrikai mutum 626, su kuma muminai ya kasance mutum 300 ne da 13. To sai zamo kamar dai wannan magana ta Ibn Abbas ya ciro ta ne daga zahirin wannan ayar, kamar ya ciro ta ne daga abin da zahirin ayar yake nunawa kenan, adadin su ya linka na musulmi gida biyu ne. To sai ya aiki da zahirin ayar, sai ce kenan adadin musulmi tun da 313 ne, to na kafirai din zai zama 626. To amma wannan fahimta ta Ibn Abbas ta saba wa abin da yake shine mashhuri a wajen malaman tarihi, abin da yake shine mashhuri a wajen malaman sira, shine ya saba wa abin da aka sani a cikin abin da ya faru wato a aikace. Ma'ana dai ya zama khilaful ma'rufi inda jumhur. Wannan fahimta ta Ibn Abbas ta saba wa abin da aka sani a wajen jumhurin malamai. Jumhur sun tafi akan cewa mushrikai adadin su zai iya kai mutum 900 zuwa mutum 1000. Haka ya tabbata daga Muhammad ibn Ishaq, daga Yazid bin Ruman, daga Urwa ibn Zubair, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma sa'ala dhalika al-abda al-aswad li bani al-Hajjaj. Lokacin da manzo Allah ya tambayi bakin bawan nan na Banu al-Hajjaj, a ruwayar Ahmad bin Hanbal daga Ali bin Abi Talib, yace wanda manzo Allah ya tambaya maula ne na Uqba ibn Abi Mu'ayt, maula na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Lokacin da musulmi suka riga kafirai isa Badar, to sai suka tardo mutum biyu a daidai rijiyar Badar, da shi wannan da kuma wani Bakuraishi. Shi wancan Bakuraishin sai ya kubuce ya gudu, to sai suka kama wannan bawan.
To da aka kawo shi wajen manzan Allah, sai manzan Allah ya tambaye shi nawa ne adadin mushrikai, su nawa ne suka fito yaƙi? Sai ya ce adadinsu yana da yawa, ya ƙi faɗar adadinsu. To sai annabi ya tambaye shi ya ce kam yanharuna kulla yawmin, dabba nawa, raƙumi nawa suke yankawa a kullum? Ya ce yawman tis'an wa yawman ashran, wata rana suna yanka raƙumi 9, wani irin kuma su yanka raƙumi 10. Sai annabi ya ce alqawmu ma baina tis'imi'a ila alf. Ya ce to yawan kafiran daga 900 ne zuwa 1000. Yawa, ko su 900 ne ko su 1000, domin kowane mutum 10 ana yanka musu, a kowane mutum 100 ana yanka musu mai raƙumi guda ne. Sannan akwai ruwa daga Abu Ishaq as-Sabi'i, daga Harisa, daga Ali bin Abi Talib, yana cewa kanu alfan, mushrikai sun kasance su 1000 ne. Haka ruwa daga Ibn Mas'ud yana cewa sun kasance su 1000 ne. Kenan abin da yake shine mashhuri, adadin yawan mushrikai daga 900 ne zuwa 1000, shi da yafi zama mashhuri. To akan kowane kaddarawar, in mun ɗauki cewa su 900 ne ko mun ɗauki cewa su 1000 ne, kaga dai sun linka musulmi gida nawa? Gida uku. Sun linka musulmi gida uku. To sai kasance akwai iskali a waccan fahimta ta Ibn Abbas cewa mislaihim adadin su 600 ne da wani abu, sai aka mayar da kafirai suka dawo 600 da wani abu. Amma Ibn Jarir da ya ce da yake ya fi karkata wajen wannan ra'ayin, sai yake cewa to ai wannan ba abin mamaki ba ne ba. Ya ce ai abu ne ma da ya dace da abin da ya abku. Ai al'amarin kamar mutum ne ya ce indi alfun wa ana muhtajin ila mislaiha, ina da 1000, ina da dala 1000 kuma ina bukatuwa zuwa ga linkinta. Linkinta shine 2000. In ka hada da dubun da gare ka nawa kenan? 3000. Ya ce 3000 kenan. Kenan babu ba wani iskali, ya ce wannan. To sai ya tafi akan wannan, sai ya ƙarfafa shi. Ko kuma a ce a'a, kasancewarsu sun linka musulmi gida uku, wannan shine abin da ya faru bisa ga hakika, amma a ganin ido sai Allah ya rage musu yawa. A wannan ai ba abin mamaki ba ne. A ganin ido sai Allah ya rage musu yawa, ya dawo da su kamar linkin su, ya dawo da su kamar 600 da wani abu, domin kada musulmi wato ainihin su tsorata. Sai zama wannan tawil din na ƙarshe, Allah ya rage adadin mushrikai ya dawo da su daga 1000 zuwa 600 a idan su musulman, shine abin da Allah ya nuna wa manzan Allah sallam a cikin bacci. Allah ya ce wa manzan Allah izurikuhumullahu fi manamika qalilan, ka tuna a lokacin da Allah yake nuna maka su a cikin baccinka su ‘yan kaɗan ne, ma'ana an rage wa adadin su yawa. A suratul Anfal ayata ta 43, da faɗin sa wa izurikuhum izil taqaytum fi ayunikum qalilan, a lokacin da Allah yake nuna muku su a idanku a lokacin da kuka haɗe, Allah yake nuna muku su ‘yan kaɗan ne, suratul Anfal aya ta 44. Bayan wannan ma kuma sai Allah ya ƙara musu, ya ƙara rage musu yawa. A karan farko sun linka musulmin gida biyu, haka musulmi suke ganin su. Daga baya ma sai Allah ya ƙara rage musu yawa, sai musulmin suka dawo suna ganin su kaman yawan su ma daidai daidai. Kai Ibn Mas'ud yake cewa har muka dawo mana ganin ma mun fi su yawa. An samu ruwa daga Ibn Mas'ud wanda duka da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo ta. Ibn Mas'ud yake cewa qultu li rajulin ila janbi, na cewa wani mutum a gefe na, atarahum 70, wai kana ganin sun kai 70 kuwa? Shi Ibn Mas'ud yake tambayar wani a gefensa, yake ce masa atarahum 70, kana ganin su sun kai 70 kuwa? Qala, sai mutum ya ce azunnuhum 100, kai ina tsammanin su 100 ne, ina tsammanin su 100 ne. To shi da yake cewa falamma akhazna al-asra, lokacin da muka kamo fursunonin yaƙi muka tambaye su, akhbaruna annahum kanu alfan, to sai suka ba mu labari ai cewa ai su 1000 ne, amma mu da muka haɗu mutum 100 muke ganin su, ko 70 ko 100. Ma'ana dai mushrikai sun kasance sun linka musulmi gida uku, amma Allah subhanahu wataala ya kankantar da su a idan musulmi dan kada musulman su tsorata, domin sun riga sun sani a hukuncin da Allah ya ba su, musulmi guda ɗaya yakan rinjayi kafiri guda biyu. Inda an nuna musu hakikanin yawansu, su gansu sun linka su gida uku, kenan zama musulmi ɗaya zai tinkari mutum uku ne, musulmi ɗaya zai tinkari mutum uku ne. To wannan zai iya jefa musu tsoro a zuciyarsu, su ji tsoron kada a karya su. Amma dan kada su ji wannan tsoron, To sai aka nuna musu yawan adadin mushrikai din bai wuce linkin su gida biyu ba a ganin idansu. Yarawnahum mislaihim ra'ayal ayn. Sai Allah yake nuna wa musulmi din mushrikai din ba su wuce su linka su gida biyu ba a ganin ido. Wanda kuma wannan kaga dama Allah ya riga ya abin nan ya shar'anta musu, idan yawan adadin mushrikai din bai wuce linkin ku so biyu ba, to kada ku gudu, ku tunkare su. Da haka ko musulmi suka tunkare su da ƙwarin gwiwa gadan gadan. Ibn Ashur yake cewa zamirin zai iya komawa zuwa ga gare su duka, ya zama su ma mushrikai din, ko ya zama an karawa musulmin yawa a idan su don su tsorata, ko ya zama an rage wa musulmin yawa a idan su, an gane ko, dan su tunkare su sai sun haɗu sannan su ga ashe abin da suke tsammani ba haka ba ne. Sun gan su kaɗan, amma bayan kuma yaƙin ya haɗe sai a ƙara musu yawa, saboda mala'iku sun ƙara musu yawa don su tsorata. Kuma haka ya faru, ƙarshe aka zo aka karya su. Shi yasa Allah ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Shi kuma Allah yana ƙarfafawa, yana taimakawa da nasaransa ga wanda ya so. Wannan jumla ɗin tazyil ne, domin ita wannan ru'ya ɗin duk yadda aka fassara ta, to ƙarshe abin da za ta bayar na natija shine ta'ayidul lil muslimin. Duk yadda ka fassara ta, Allah ya yi hakan ne dan a taimaki musulmi. Duk yadda ka fassara ta, to Allah ya yi hakan ne dan a taimaki musulmi akan kafirai. Wa yuzrikuhum idza iltaqaytum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allah amran kana maf'ula. Allah ya yi haka domin ya zartar da wani al'amari da ya kasance maf'ulan, abin zartarwa ne. Sai zama ma'anansa wallahu ta'ala yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u nasruhu wa fawzuhu, man yasha'u nasrahu wa fawzahu. Allah subhanahu wa ta'ala yakan ƙarfafa da nasaransa ga wanda ya so taimakonsa, ga wanda ya so bashi nasara. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine alqadiru ala an yaj'ala al-fi'ata al-qalila taghlibu al-fi'ata al-kasira. Shine yake da ikon ya sanya tawaga kaɗan ta ciri nasara akan tawaga mai yawa, domin shi Allah haka al'amarinsa yake, la radda li mashi'atihi wala mu'aqiba li hukmihi. Ba wanda yake mayar da mashi'ar Ubangiji, kuma ba wanda yake bincike a cikin hukuncinsa. Kafirai waɗanda suke ruɗuwa da ƙarfinsu, ƙarfi shi kaɗai ba tare da imani ba, suke ruɗuwa da abin da yake hannunsu na dukiya da tattali da 'ya'ya da yawan mutane, ba su damu da abin da Allah yake gudanarwa yake hukuntawa ba na mashi'arsa, ba su kalli wannan ɓangaren ba. Abin da suke yake hannunsu na makamai da abin da yake tare da su na dukiya da yawan 'ya'ya ya ruɗe su, to wa'annan Allah subhanahu wata'ala zai karya su. Wanda kuma haka abin ya faru, abin da suka yi tsammani ba shine abin da ya faru ba. Abin da suka yi tsammani shine zai ba su nasara, ƙarshe kuma sai ya zamo shine abin da ya sanya aka samu nasara a kansu. A nan sai in fahimci cewa ashe ita nasara ba da yawan adadi ake samunta ba, sannan kuma ba da ƙarfin makami ake samun nasara ba. Nasara daga wa take? Daga Allah take. Ba yawan adadi yake sa a ci nasara ba, ba ƙarfin makamai yake sa a ci nasara ba, nasara daga Allah take. Domin Allah subhanahu wataala lokacin da ya buga mana misali akan wa'innan ƙungiya guda biyu ko tawaga guda biyu da suka haɗe, ƙarshe sai ki cewa wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana ƙarfafawa, yana taimakawa da nasaransa ga wanda ya so. Kenan alwasila alhaqiqiyya li nasrillah, wato hanya ta haƙiƙa, hanya ta gaskiya wadda take tabbatar da nasarar Ubangiji, wadda Allah subhanahu wataala yake taimakawa da ita, ita ce abin da Allah ya ambata a can cikin wata aya: wa adallazina amanu wa amilu salihati minkum wa adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati liyastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa liyumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa liyubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Yace ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce yayi wa masu imani alƙawari, wanda suka yi imani suka aikata aikin kirki daga cikinku. Allah ya ce ya yi musu alƙawari la yastakhlifannahum fil ard, zai tabbatar da su a ban ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya tabbatar da waɗanda suka wuce kafin su. Yace wal yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, kuma zai tabbatar musu addinin su wanda ya zamo Allah ya yarda musu da shi. Wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah zai musanya musu su samu aminci daga bayan tsoro da suke ciki. Amma akwai sababi guda ɗaya da ake so su yi riko da shi, wannan shine mabuɗin nasara.
Shine sababin da zai sa su samu nasara. Wannan sababin shine ya abuduna ne la yushrikuna bi shay'a, su bauta min kada su haɗa ni da wani a wajen bauta. Wanda shine sababin nasara, ikhlasi, bautar Allah shi kadai, yin abadan Allah. Ya zama an fita za a yi wannan yaƙin ne ko gwagwarmayar ne ko jihadin ne ko fito na fiton ne fi sabilillah, za a yi shi ne dan Allah da ikhlasi. Bayan ikhlasi, tauhidi da ikhlasi, akwai kuma wasu sabubba wanda Allah ta'ala ya ambace su a can wata aya, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah yana taimakon duk wanda ya taimake shi, lalle Allah laqawiyyun aziz, mai ƙarfi ne wanda yake mabuwayi. To ta wace hanya, me sababin da yake sawa Allah ya bayar da nasara ga wanda ya taimake shi? Sai ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar. Su ne waɗanda idan muka ba su tamkini a ban ƙasa, to sukan tsayar da sallah, su bayar da zakka, su yi horo da kyakkyawa, su hana mummuna. Wanda ma suna daga cikin sabubban nasara: tsayar da sallah, bayar da zakka, cire dukiya a infaki fi sabilillah, ciyarwa ta wajibi wadda ita ce zakka, da kuma ciyarwa ta ɗau'i a cikin hanyar Allah, sannan kuma horo da kyakkyawa da hana mummuna, horo da kyakkyawa da hana mummuna. To wa'annan suna daga cikin sabubban da suke sa a samu nasara. Kenan yaƙi ba shi ne yake zama sababin cin nasara ba, sai dai idan ya kasance an yi shi ne fi sabilillah, an yi shi ne da ikhlasi, kuma yaƙin ya kasance ya dace da shari'a, an bi dokokin shari'a wajen gudanar da shi, sannan kuma an nisanci abubuwa da Allah ya haramta, an nisanci abubuwa na haramun, an nisanci sabawa doka. Muna da tarihin yaƙin Uhud, lokacin da sahabbai suka yi sabawa dokar manzon Allah guda ɗaya, yasa aka ci nasara a kansu. Zaka sabawa Allah, sabawa manzon Allah a filin daga yakan sa a rasa nasara, yakan sa a rasa nasara. Amma idan wani abubuwa guda uku suka cika, to za a samu nasara. Abu na farko, a yi dan Allah, a yi da ikhlasi. Abu na biyu, ya zama kuma an gudanar da wannan jihadin akan ka'idodi na shari'a, ba a saba wa ka'idan da shari'a ta shimfiɗa ba. Sannan kuma abu na uku, ya kasance an nisanci abubuwa da Allah ya haramta a cikin jihadin, to za a ci nasara. Wannan su ne mabuɗin nasara. Allah ta'ala ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Shi kuma Allah yana ƙarfafawa da nasaransa wanda ya so. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Ce lalle a cikin wannan abin da Allah yake yi na bayar da nasara ga wanda ya so, ya bayar da nasara ga wanda suke yan kaɗan akan masu yawa, a cikin wannan akwai ibra, akwai abin ɗaukan darasi, akwai abin ɗaukan lura, amma li ulil absar, ga ma'abuta hankali. Sai zama ismul ishara a nan yana koma zuwa ga waɗanda aka ambata, yana koma zuwa ga abin da aka ambata a baya, shine abin da Allah ya nuna wa mutane na 'yar ƙungiya kaɗan ta ci nasara akan me? Akan tawaga ƙungiya mai yawa ta kafirai. Ƙungiya 'yar kaɗan ta muminai, tawaga kaɗan ta masu imani ta ci nasara akan tawaga mai yawa ta kafirai. Wannan abin ɗaukan darasi ne. Kalmar al'ibra da Larabci shine al'itibar wal itti'az, shine ɗaukan darasi da kuma ɗaukan wa'azi. Asalinsa daga al'ubur ne. Kalmar ubur shine annufuru min ahadil janibaini ila akhar, mutum ya baro ɓangare ɗaya zuwa wani ɓangare, shine ubur. Idan ka tsallaka kogi, sai ka ci ka tsallaka daga wannan gaba zuwa waccan gaba, shine kalmar ubur, ma'ana ka baro wani janibi ka koma wani janibi. To an kira wa azantuwa da suna ibra, suka ce li'anna al-mu'tabir al-mutta'iz ya aburu anil jahli ila al-ilm, domin duk wanda yake mai wa'aztuwa, mai faɗakuwa, kamar ya tsallake ne daga jahilci, ya tsallako ne daga jahilci zuwa ilimi. Wa min al-halaki ila najat, kamar ya tsallako ne daga ramin hallaka zuwa ramin tsira. A inna fi zalika alladhi shahadahu an-nas wa ayanuhu min intisar al-fi'ati al-qalila التي تقاتل في سبيل الله على الفئة الكثيرة التي تقاتل في سبيل الطاغوت لعبرة عظيمة ودلالة واضحة لأصحاب المدراك السليمة والعقول الواعية التي تفهم الأمور على حقيقتها. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa a cikin abin da ya faru ɗin nan, na abin da mutane suka gani da idansu na cin nasara da tawaga 'yar kaɗan suka yi akan masu yawa, tawaga 'yar kaɗan da suke yaƙi a cikin hanyar Allah suka ci nasara akan tawaga mai yawa Wanda suke sun kafirce wa Allah, suke yaƙi a hanyar ɗagutu, a cikin wannan cin nasaran akwai abin lura, akwai abin ɗaukan wa'azi, akwai hujjoji a bayyane, amma ga mutanen da suke da lafiyayyen hankali, ga mutanen da suke da tunani, suke da hankalin da yake fahimtar al'amura, wanda suke gane abubuwa yanda suke, wanda suke yin imani da Allah, suke fahimtar cewa Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Amma dukkan waɗanda suke zukatansu a kife suke, rayukansu sun ruɗu da wasu abubuwa na ƙarfi da suke da shi, ko dukiya ko tattali ko wani abu, suka manta Allah, suka manta hanyar gaskiya, suka kafirce mata, to wannan baya zama abin ɗaukan darasi gare su. A nan sai ya zamo akwai yabo ga ma'abuta hankali, akwai yabo ga ma'abuta hankali, domin ba wanda yake fahimtar al'amurra yanda ya dace sai masu basira. Karkashin wannan kuma sai mu fahimci akwai shagube ga mutanen da suke ba su da tunani, ba su da basira, ba sa riskar abubuwa yanda suke, to akwai shagube a gare su a cikin wannan jumla. Fakhruddin Razi yake faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce wa'alam anna ulama dhakaru fi tafsiri kauni tilka alwaqi'a aya bayyina wa ibratin wadiha wujuhan. Malamai sun ambaci fuskoki da yawa da yake nuna wannan abin da ya faru akwai aya, bayyananniyar aya, akwai mu'ujiza a ciki. Daga cikin abin da malamai suka bayyana, suka ce ya kasance wato tawagan farko wanda su ne musulmi, wato suna da duk wani sababi na rauni, ijtama'a fihim min asbabi dha'f, duk wani sababi na rauni ya tattara gare su. Ba su da wani tattali. Na farko suna da qillatul adad, adadin su baya da yawa, su 300 da wani abu ne. Sannan wa annahum kharaju ghayra qasidina lil harb, kuma sun fito ba da niyyar yaƙi ba. Kaga ba su fito da niyyar yaƙi daga gida ba, sun fito ne don su ƙwace dukiyarsu da kafirai suka ƙwace a Makka. Da haka ba su yi wani tattali ba lokacin fitowa. Har ma Imam al-Baghawi yana cewa duka duka abin da suka fito da su doki biyu ne da raƙumi nawa ne, ya lissafa raƙuman, ka duba tafsirin Bagawi, ya ce takobi duka takobi shida ne a hannunsu, ma'ana ba su da wasu makamai da suka fito da su, ga ƙarancin makamai. Sannan kuma shi ne yaƙin manzan Allah na farko a musulunci. An gane ko? A yayin da ya kasance kuma ɗaya ɓangaren wanda su ne mushrikai, kaga su sun fito da shirin yaƙi, kuma sun fito da yawan su wajen mutum 1000 da wani abu, sun linka adadin musulmai gida uku, sannan sun fito da makamai. Kenan idan aka ce za a tafi akan abin da yake daidai da abin da shine al'ada take gudana a kai, su mushrikan su ne ya kamata su ci nasara akan wa? Akan musulmi. Takobi shida ne kawai gare su, dawakai guda biyu da 'yan raƙuma ko guda nawa ne, na manta adadin raƙuma wanda Imam Bagawi ya ambace su a tafsirinsa. Amma mushrikai sun fito da makamai da yawan adadi da sauransu, amma kuma tare da haka Allah ya bayar da nasara, ya ba wa muminai nasara akan wa'annan mushrikan. Yace walamma kana zalika kharijan anil ada kana mu'jizan, kana mu'jiza. A yayin da ya kasance wannan abin da ya faru ya saba wa al'ada, to sai ya kasance kaga mu'jiza ce wannan, mu'jiza ce Allah ya bayyana a fili. To da wannan sai mu fahimci cewa wannan aya mai daraja ta zo ne da gargaɗi akan kafirai zuwa ga mummunar makomar da za su samu kansu a ciki idan suka ci gaba da shuɗewa akan kafircinsu. Sannan ta koro musu abin da zai ƙarfafa wannan gargaɗi da ake musu, shine na abin da ya faru a aikace a yaƙin Badar, wanda aka karya su duk da yawansu da makamansu da ƙarfinsu. Sannan a gefe guda ya zama ayar tana yin bushara ne ga masu imani cewa Allah zai ba su nasara ko bai kankancin su, matakar sun yi riko da imani, sun yi riko da gaskiya, sun yi riko da sabubba na nasara wanda muka ambata, to Allah subhanahu wataala zai ba su nasara akan kafirai. Domin yana daga cikin sha'anin masu ɗaukan lura, masu lura da al'amurra, ya kasance koyaushe suna muraƙabar Ubangiji, suna muraƙaba game da abin da Ubangiji ya ce da abin da Ubangiji yake so, su kuma su yi ƙoƙarin zartar da umarnin Allah, su kuma yi ƙoƙarin nisantar haninsa. Duk wanda ya kasance yana da muraƙaba ta Ubangiji, kullum yana tuna Allah, yana ƙoƙarin bin umarninsa ya nisanci haninsa, duk wanda ya kasance haka, to kana Allahu ma'ahu bi nasrihi wa ta'yidihi, Allah zai kasance tare da shi da nasaransa da kuma taimakonsa. Shi yasa a taƙaice Allah subhanahu wataala yake cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, haqiqa ya kasance a gare ku wata babbar alama dangance da tawaga guda biyu da suka haɗe a filin yaƙi. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, tawaga ta farko suna yaƙi a cikin hanyar Allah, wa ukhra kafira, ta biyun kuma kafira ce.
Yarawnahum mislaihim ra'ayal aini, suna ganin su linkin su biyu, sun linka su biyu a ganin ido. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, shi kuma Allah yana karfafawa da nasaransa ga wanda ya so. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar, lalle a cikin wannan akwai abin ɗaukan darasi, akwai abin lura ga ma'abuta hankali. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli lahum wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.